والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana shiga sabuwar shekara ta musulunci lafiya. Yau muna wato 7 ga watan Muharram na shekara ta 1446 daga hijiran manzon Allah. Wannan ita ce Asabar ta farko a cikin wannan sabuwar shekara. To muna roƙon Allah ya sa mun shiga shekarar a cikin nasara da alkhairi. Dukkan alkhairan da Allah yake rabawa bayi a cikin shekarar na alkhairi, to Allah ya saukan mana da shi. Dukkan haɗarin da ke cikin shekarar Allah ya kare mu. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah ya ƙara mana imani da sabati a cikin wannan addini namu. Allah ya ba mu ikon tsayawa da gaskiya a cikin duk abin da muke faɗa. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da ilimin da muke koya. Allah ya sa albarka a cikin rayuwar tamu gabaki ɗaya. Muna cikin Kitabul Buyu, a babi a cikin wannan littafi na Muwatta ta Imam Malik da ya bayani akan cinikayya. Kuma mun kammala babin da yake bayani, wato babi na 16 a cikin Kitabul Buyu din, shine ba ubai izhabu bil fiddati tibran wa aina, inda aka yi bayani akan ya cinikin zinare ƙwayarsa da kuma garinsa, ya ake cinikin zinare da azurfa ƙwaya ko gari a cikinsu. To yau za mu tashi babi na 17 a cikin Kitabul Buyu, shine ma ja'a fi sarafi, abin da ya zo a cikin canji, sana'ar canji ko canjin kuɗi da kuɗi, wanda wannan ta zamanto wato daruratun ce ko ma ta ummu bihil balwa, abin da ba yadda za a yi rayuwa ta yiwu kusan a yau sai da wannan ɓangaren, wato a canji, wato tsakanin kuɗi da kuɗi. To wannan kusan rayuwarmu yanzu ta zama a dilmiye da mu'amala da wannan. Ko da a ƙasarmu za a ga kusan abubuwan da ake cinikayyar da su kusan canji ne na harkar dala ko foreign currency ake cewa, ko kuɗaɗen ƙasar waje. Yanzu daga nan za ka je Nijar, dole kana da buƙatar sai ka canja kuɗi. Daga nan in za ka je Ghana ko Togo, kana da buƙatar lallai ka canja kuɗi, domin kuɗin ƙasarka in ya fita daga ƙasarka a duk duniya ba inda ake amfani da shi. Amma kamar dala za a ga kusan duk duniya in ka je ana amfani da ita. To haka nan riyal na Saudiya za a ga kusan a Saudiya ne da waɗansu ƙasashe da suke kusa da su yake amfani. To alal aƙalla dai duk inda za ka yi tafi ka kashe kuɗi da yake da sunan kuɗi, kana buƙatar kuɗin wannan garin. To ya za a yi wannan mu'amalar ta canjin kuɗin? Shin ya halatta yanzu in baka kuɗi na canji, ga naira miliyan 1 da Allah a canja min dala zan yi tafiya gobe ka kawo min? Shin wannan ya halatta? Ya halatta yanzu in baka kuɗi in sa a cikin account ɗinka canjin dala 1000 za ka yi min, sai in ce amma ba zan karɓa ba sai na je ƙasar Saudiya ko sai na je Dubai. Shin wannan mu'amalar ta halatta, harkar canjin kuɗi? Ko ku a'a, ya za a yi wannan mu'amalar? Ga kuɗi na da Allah dala 100 ka canjo min, in ka dawo daga kasuwa ka kawo min, ka to da ita. Shin yana halatta irin wannan ko baya halatta? To dai za mu ji a cikin wannan babi. Babi ne mai matuƙar muhimmanci. Babu ma ja'a fi sarfi, babin abin da ya zo a cikin canjin kuɗi, canji. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن مالك بن أوس بن الحدثان النصري أنه التمس صرفا ب100 دينار قال فدعاني طلحة بن عبيد الله فتراوضنا حتى اصطرف مني وأخذ الذهب يقلبها في يده، ثم قال حتى يأتيني خازني من الغابة وعمر بن الخطاب يسمع، فقال عمر والله لا تفارقه حتى تأخذ منه. ثم قال Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: az-zahabu bil warqi riban illa ha'a wa ha'a, wal burru bil burri riban illa ha'a wa ha'a, wat tamru bit tamri riban illa ha'a wa ha'a, wash sha'iru bis sha'iri riban illa ha'a wa ha'a. Ha'a wa ha'a. Kaga wani irin larabci kuma daga bakin sayyidina Rasulullah. Ubaidullah ya ce ya yi min hadisi, ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Ibn Shihab az-Zuhri. Ibn Shihab az-Zuhri ya karɓa daga Malik bin Aus bin Hadathan an-Nasri. Yake cewa Malik bin Aus iltamasa sarfan bi mi'ati dinarin, ya nemi a canja masa dinari 100, ya nemi canjin dinari 100. Ƙala, sai Malik bin Ausin ya ce, fada ani Talhatu bin Ubaidillah. Sai sayyidina Talhatu, ɗaya daga cikin mutum 10 da annabi ya ba su aljanna. Talhatu bin Ubaidillah shine na takwas. Manzo Allah sallama ya ba su aljanna tun a duniya, ɗaya daga cikin al'ashratul mubashsharuna bil janna. In ba wanda yake da garantin aljanna, to 10 nan suna da garanti. Na yi wani ƙaramin ɗan taƙayidi da na fitar da mutum 41 da manzan Allah ya ba su aljanna da bakinsa. To wayannan su suka fi shahara, mutum 10 annabi ya ba su aljanna. Dalhatu bin Ubaidillah sai ya kirawo Malik bin Aus al-Hadasan, fatarawadna hatta starafa minni, muka yi faɗi in faɗa ta cinikayya ni da shi, ya taya, na ce ban yadda ba, na ƙara, ya ce ya yi, aka yi irin abin da 'yan kasuwa suke ko ya ake cewa ciniki kenan ko me ciniki, duk za a kira wannan abu, ka faɗa an faɗa, na siyar, aka yi ta yi, aka yi ce ba a sallama ba, ana ƙari ana har aka daidaita. Wa akhadha zahaba, sai ya karɓi wannan dinare 100 a hannuna, in ji Malik bin Ausin kenan. Sai sahabin annabi Talhatu bin Ubaidillahi sai ya karɓi wannan dinare 100 daga hannunsa, yana nufin zai masa me? Zai canjar masa. Yuqallibuha fi yadihi, yana juya ta a hannunsa. A wannan dinare 100 haka, amma kuma ga su masu kyau ne. Ai akan yi haka ko ka karɓi kuɗi ka ce ba za ka duba ka gani ko babu mara kyau a ciki. Sai ya duba ya kalla. Thumma qala, sai ya ce da ni, hatta ya'tiyani hazini min al-gabati, zan baka canjin amma ka tsimaye ni sai yaron da yake kula min da dukiya ya dawo daga gaba. Gaba wani guri ne da yake a wujiyar Madina. Saboda ka jira in ya zo sai na baka. Shi kuma already ya riga ya karɓi me? Dinaransa guda 100. In ya zo yaransa ya dawo zai karɓa ya bashi. An fahimce da sabga take? Wa Umar bin al-Khattab yasma'u, a lokacin kuma babban bardan Allah, bardan ma'aikin Allah, wanda la yakhafuna fillahi lawmata la'im, Sayyidina Umar yana zaune yana ji. Ashe mu'amala canji an daɗe ana yi, ba sabuwa bace, ba yanzu aka fara ta ba, an daɗe ana yi. Sayyidina Umar yana zaune sai ya ce, faqala Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce da Dalhatu bin Ubaidillah, kaga ai sa'ansa ne, abokinsa ne, tare suke a gurin manzon Allah, kuma duk suna da kusan mukami na ɗaya na cewa an ba su aljanna. Sai na Umar ya ce, wallahi la tufariqhu, ba la tufariqahu ba, la tufariqhu, saboda zuwan la, la tufariqhu jazima ce ai, wallahi ba za ka taɓa barinsa ba, hatta ta'khuza minhu, hatta ta'khuza minhu. Kaga hatta din ko ta yi wa me fi'ili mudari'in nasaba. Hatta ta'khuza minhu, wallahi ba za ka taɓa barinsa ba har sai ka karɓi kuɗinka. Ai kai da shi yanzu an ɗaura, ka ban masa canjin kuɗinka bai baka ba, sannan ka tafi zuwa anjima a kawo maka. Wallahi wannan ba daidai ba, tsaya sai ya baka canjin ka yanzu. Sun maƙala, sai na Umar sai ba su amsa, ba wai na yi don ra'ayin kaina ba ko don in lalata muku ciniki, a'a. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallama ne ya ce azabu bil warqi riban, cinikin zinare da abin da ba zinare ba, kuɗi ko azurfa ko tagulla ko naira, za a canja shi da wani abin da ba shi ba, riban, to riba ne. Kaga da iya nan aka yi shiru sai ya zama da canji bai mai ba, bai halatta ba. Da iya nan ya gimtse maganar, to canji bai halatta ba a iya nan. Amma sai ce a cinikin zinare, a canja zinare da abin da ba zinare ba, ka ɗauki naira a baka riyal, ko ka ɗau riyal a baka naira, sai ce riba ce a ciki, illa ha'a wa ha'a, sai dai ungwa gashi. Shine ya kautar da ribas. Ba a gane ba. Abin da yake haramta ribar tsakanin canjin kuɗi shine a yi shi hannu da hannu, ina baka kana bani, ba to bani in baka. In haka ne, riyal ɗinka ₦100, naira ka ₦20, ka yadda ka ce ka siya ka karɓa, to gata ni ma gata, shikenan, ha'a wa ha'a kenan, gashi gashi, hannu da hannu, ba tare da me ba, ba tare da jinkiri ba. Shi ya kautar da ribar, kuma ko nawa aka sai da kuɗin ya halatta. Allah ya sa an gane. Sai ci gaba ce wal burru bil burri riban, a ba da alkama a dawa, a karɓi dawa irin wannan, a ba da dawa mori a ce za a baka dawa ƙaura, ko a baka dawa ƙaura a ce za a ba da dawa yala yala, to riba ne a cikin wannan, riba ce. Illa ha'a wa ha'a, sai dai gashi gashi, ni ina da dawa mori, kai kana da dawa ƙaura, da Allah ni tawa ka san ta fi taka ƙwari, haka ne? To ni ina son wannan, gatawa, ni ma ya ce gataka, shikenan in baka ka bani, ya halatta. To Allah an fahimta? Ha'a wa ha'a, ga dawa ka gatawa, in baka ka bani, trade by barter. Wa tamru bit tamri riban, dabino da dabino riba ce a cikin cinikinsu. Illa ha'a wa ha'a, sai gashi gashi, da dabino a ajuwa da dabino marke irin namu nan mai tsami ɗanye, duk sunansu dabino. Kuma baya halatta a yi tafaduli wajen canjinsu, sai dai ka siyi wannan da wannan, wannan kuɗinsa 500, wannan kuɗinsa 1000. An fahimta? To ga 1000 ba ni wannan, ni ko ga 500 in sai wannan. Amma ba zan baka dabino ajuwa kwano ɗaya in karɓi dabino ɓaure irin wannan dabge namu maga ko baga ko maga in baka kwano 5, wannan baya halatta, ko da yadan biyadin ne baya halatta. Sai dai a sai da wannan a sayi wannan, ko a sai da wannan a sayi wannan, tunda jinsi ɗaya ne. Amma ina da dabino kwano ɗaya maga, ina da dabino kwano ɗaya ajuwa, ina so da Allah mai musanye, wani sai ga Allah ya kashe shi, shi magan yake so, kai kuma Allah ya kashe ka wannan kake so, ajuwar kake so. To za a yi ya za a yi musaye? Ba tafaduli, ko babu in baka an jima ka bani, a ga wannan ajuwar ga wannan bagan, shine ha'a wa ha'a, na baka kwano ka bani kwano, sai ayi musayan haka, ya halatta. Amma in ba haka ba to haramun ne, riba ce. Don Allah an fahimta? Washa'iru bi sha'iri riban, sha'ir kamar shinkafa ko gero ko alkama, kayan au, a canja shi da jinsinsa, to wannan riba ne kai tsaye, sai dai in hannu da hannu za a yi. Na baka shinkafa kwano 10 yar kura, do Allah ina son yar Garko kwano 10, ni kuma sai ce to gata, amma ni tawa tana kasuwa, ba ni takan, ni in naje na tuma da ita, riba ce. Ashe ka ga riba ba sai abin da aka yi mai ba daɗi. Yasa cewa akwai riba alfadali, akwai riban nasi'a ta jinkirin badawa. Wannan jinkirin bayarwa shine ribas.
Don Allah fahimta? Ga shinkafa ta 'yar kura kwano 10, ni kuma yanzu so nake yi in amfani da 'yar Garko. Dan Allah, dan tafi tsayi, ita nake so da Allah. Sai ce to gata, amma in na je kasuwa na dawo zan kawo maka 'yar Garko. To bai halatta ba. Amma yanzu gata, wannan gata, in baka ka bani, shine yadan biyadin ko ha'a wa ha'a, ga wannan ga wannan, to ya halatta.
Amma ne ka tabbatar ma na da ita.
Eh, a to ai dama shi aka ce canji ne, gata gata, kana da ita, eh gata, to bani. To ashe kenan ya halatta in baka kuɗin ce da Allah canjin dala nake so. Illa ha'a wa ha'a, kawai ga kuɗi na ga dalarka, amma kawo nan, sai ya ce bara ya shiga cikin kasuwa ya canjo ko ya je ofis ɗinsu ya ɗauko. Wannan haramun ne, riba ne, ko da an yi ko bai ƙara komai ba, riba ce.
Ko da cikin gida.
Ko da jira'in shiga kanti in ɗauko maka ne, riba ce. In dai an rabu da juna, riba ta shiga. Za mu ji kuma abin da Imam Malik yake ƙara faɗa. Ga magana za ta ƙara fitowa. Ƙala Malik, Imamu Maliku ya ce, izastarafa ar-rajulu darahima bidananira. Ga wata matsala Imam Maliku zai kawo. Idan mutum ya canji dirhamai a maimakon dinarai, summa wajada fiha dirhaman za'ifan, a cikin dirhaman da ya canja sai aka canjo masa wanda yake akwai buya a cikinsa. Buya, an san ma'anar buya? Wanda yake lalatacce mara kyau a ciki shine buya. Ita ce tsantsar Hausar, shine amfanin kai karatu a wajen malamai. Buya sai zama da ba shi da kyau a dinaran. Fa'ara da raddahu, sai yake so wannan dinare ɗayan ko dirhamin ɗaya da ya ga ba shi da kyau, yana so ya ce bai yarda da shi ba, zai mai da shi wajen me wanda ya canja masa. In taqada sarfu dinari, wannan canjin da aka yi fa ya lalace. Wa radda ilaihi wariqahu wa ahaza ilaihi dinaruhu, yanzu canjin da aka yi gaba ɗaya to ya fa ɓaci, sai dai ya mai da dinaran kaf a dawo da kuɗinsa. Misali, duk dirhami ɗaya za a canja shi a dinare, duk dinare ɗaya za a canja shi a dirhami 10. Duk dinare ɗaya za a canja shi a dirhami nawa? 10. To a dirhaman nan shi kuma yana da dinare guda 10, kaga za a bashi dirhami nawa? Ga manyan masu lissafi can, Alhaji Muhammadu, duk dinare ɗaya dirhami 10. To in yana da dinare 10, dirhami nawa za a bashi? Dirhami 100 za a bashi. Kaga za a bashi dirhami guda 100. To a cikin dirhami 100 ɗin nan sai ya tadda dirhami ɗaya ba shi da kyau. An fahimta? To yanzu sai ya ga ɗaya ba shi da kyau, yana so ya ce a canja masa wannan guda ɗayan. An fahimta? Sai Imam Malik ya ce to fa yanzu wannan ba ɗayan zai ɗauka ya ce a mayar ba, sai dai ya ɗauki saboda in an yi cinikin ne a gaba ɗaya cewa dirhami 10 nawa za ka siyar min, ya ce zan siyar dinare 10 nawa za ka siyar min, ya ce zan canjan maka shi a dirhami 100. Kaga ba ayyana duk dirhami ɗaya dinare 10 ba, ko dirhami dinare ɗaya dirhami 10, ba a ayyana ba. To yanzu in ba a ayyana ba, yanzu wannan guda ɗayan ya jawo lalacewa guda 99 nan da sai ka mai masa da su. Allah ya sa an gane. Amma idan an ce duk dinare ɗaya dirhami 10, to yanzu sai ka samu nan dirhami ɗaya ga guda 10 ya baka, na wannan dirhamin ga guda 10 ya baka, na wannan dirhamin ga guda 10 ya baka, sai ya baka kowanne. Kana duba a na farko sai kaga guda ɗaya a cikin taran, a cikin 10 buya ne ba shi da kyau. To yanzu ya za a yi? Sai Imam Malik ya ce to sai ka ɗauki wannan guda tara sai ka haɗe, sai ka mayan masa, sai dama da dirhamin ka guda ɗaya.
Dinaran ka guda ɗaya. Iya guda tara, saboda an riga an ayyana adadin kowanne abin da zai ba da. Amma in ba a ayyana ba to ya ɓata, shine ce to raddahu ilaihi dinaruhu, gaba ɗaya sai ya mai da dinaran guda 99. Amma in an ayyana to guda taran nan da suke na wannan ɗin shi za ka ɗauka ka mayar. Me yasa aka yi haka? Wa zai iya faɗa? Wa ya gano dalilin da aka ce a mai da guda tara a maimakon ya mai da guda ɗayan a canja masa? A'a, illar da ta sa aka yi hakan.
Zai kawo jinkirin amira.
Madalla, yanzu idan ya bashi ya ce guda ɗayan ya ajiye taran a hannunsa, ya cire guda ɗaya a ciki, to ya bayu an yi canjin kuɗi da jinkiri. Amma idan gaba ɗayan ya ɗauka ya mayar, to cinikin ne ya ɓaci, sai a canja masa su gaba ɗaya. Ka kula ka ga yadda tsantsanin abin yake, jinkirin ko ƙaƙa ba a buƙata. Ko ka duba waɗannan maluman na fiƙihu yadda suke ƙoƙarin kiyaye maganar manzon Allah, illa ha'a wa ha'an nan. Imam Malik ya ce in aka samu guda ɗaya a cikin taran nan to ya ɓata wannan guda taran, sai dai a mai da su don kada a samu jinkiri. Yanzu ka bar tara a hannunka, saura me? Guda ɗaya, sai ka kai masa ya ce wallahi bani da guda ɗayan nan, don Allah ka yi haƙuri zan kawo. An samu me? To wannan ribar ta shiga. Idan ko ba taran ba ne, a gaba ɗaya jimilla ne aka yi haka, to magana ta lalata dukkan cinikin ma gabaki ɗaya. Wannan guda 99 duk sai an mai da su, cinikin ya ɓaci. Shi yasa Imamu Shafi'i yana faɗa a cikin littafin da ya yi Al-Faqihu wal Mutafaqihu, wani littafi Al-Faqihu wal Mutafaqih, yake cewa idan ma baka san waliyai ba, baka san wanda ake kira waliyi ba, to malaman fiqh su ne waliyai. In baka yadda da wali ba, baka yadda akwai waliyi ba, baka yadda akwai mutumin Allah da Allah ya yadda da shi ba, to malaman fiqh waliyai ne, inji Imamu Shafi'i. Saboda tsabar tsantsani, kaga yadda Imam Malik ya kalli wannan mas'alar, ba kowa zai halato ta ne a cikin zuciya. Shi kuma dama ilimi yana zuwa gwargwadon tsoron Allahnka. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Gwargwadon yadda ka ji tsoron Allah, gwargwadon fa innal ilma nurun wa nurullahi la yuhda li asi. Gwargwadon tsoron Allah, gwargwadon yadda ilimin yake shiga cikin zuciyarka kuma yake zama haske. Kalle da Imam Malik yayi mura'atin wannan, kawai wannan abun zai bayu zuwa an samu jinkiri iya wannan matsalar. Allah ya saka musu da alkhairi. Wa tafsir ma kuriya min zalika, Imam Malik ya ce to zan buɗa maka tafsirin abin da aka hana yi a irin wannan cinikayyar. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi qala, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi az-zahabu bil warqi riba, zinare da azurfa ko da sauran nau'in kuɗi riba ne a cikin canjin su, illa ha'a wa ha'a, sai dai hannu da hannu. Wa qala Umar bin al-Khattab, sai na Umar sai ya ce, to ga batun naka nan Alhaji Muhammadu. Sai na Umar sai ya ce, da ya karanta wannan hadisin sai na Umar ya ce wa in istanzaraka ila an yalija baitahu fala tunzirhu. Idan ka zo zaka canja kuɗin, ka zo da $100, da Allah canji nake so, sai ce kawo, yana karɓa zai ce bara in shiga gida in ɗauko ma. Sai na Umar ya ce fala tunzirhu, kar ka saurara masa, riƙe kuɗin ka ya shiga gida ya ɗauko. Yana ƙofar kanti zaka bashi, ya ce to bara in ɗauko ma, zauna nan in shiga in ɗauko. Baya halatta. Guda nawa kake buƙata? $100, canjin ta kaza ne. Ce to gashi, shikenan, to gashi. Haka za a yi, ana miƙawa ana miƙowa. Idan ka je ƙasashen Larabawa da suka san matsayin irin wannan canjin, inda kake akan kanta ba za su karɓi kuɗinka su riƙe ba har sai sun ƙirgo ma adadin kuɗin sun ɗora maka, suna turo ma kana turawa. Ha'a wa ha'a. Sai na Umar ya ce in mutum zaka canja, ya ce da Allah bara in na dare kasuwa zan kawo maka, to kar ka yadda. In ka yadda riba ta shiga. Da Allah zan tura maka yanzu account ɗinka, ni ko da yamma ka min da shi. Riba ta shiga. Riba ta shiga ciki.
To a kiyayi riba. Eh, shine wannan, ai baka bayar ba, karɓa ne kai ka duba ka caje akwai mai kyau ko mara kyau a cikinsa. Wannan babu laifi ai, kafin ka bashi. Ko ma an ka karɓa din, gashi ka karɓa, to bara in duba an gani, ni ma in duba naka in duba an gani, eh yayi daidai, shikenan. Amma na baka in sa, to ka jira an jima na yi abin nan za su kawo, in an jima da azahar ka zo za ka karɓa. Yan kasuwar dala canji bai halatta ba. Fala tunzirhu wa iza raddahu alaihi dirhaman min sarfin ba'da an yufariqahu kana bi manzilati ad-dayn. Idan kuma aw shay'il mutaakhiri falizalika kuriha zalika wantaqada as-sarf. Sai na Umar yake cewa idan iza radda alaihi dirhama, in ya juyo maka da dirhami guda ɗaya min sarfin daga cinikin da kuka yi da shi na canji, ba da an yufariqahu, bayan kun rabu, sai dawo maka da dinare ɗaya a cikin dinare 100 ko dirhami 100 da ka canjan masa, sai ya dawo da guda ɗaya, ya ce wannan ba shi da kyau a wanda ka bani, buya ne, sai ya dawo maka da shi. Kana bi manzilatid daini, to ya zama na kamar bashi ne tsakaninka kai da shi, ba ciniki ba. Yanzu kamar aran dinare 90, dirhami 99 ya baka, kai kuma ka bashi dinare guda 10, sai aka yi musaya ta aro a matsayin bashi. Aw shay'in mutaakhir zalika, ko kuma dinare 100 zai baka a canji, amma sai ya baka dinare 99, ya haɗa maka da mara kyau guda ɗaya don a samu jinkiri. So da haka wannan ɗayan da ka cire ya lalata wannan 99, sai ka mayan masa. In ka mayan masa, to an samu jinkiri da sanda ya baka da sanda ka karɓa. Fali zalika kuriha zalika. Sai na Umar ya ce shi yasa aka haramta jinkiri a wajen yin ciniki, ko kuma ya baka canji a samu buya a ciki ka mayan masa, sai dai ka mayar da abin gaba ɗaya a dawo ma da kuɗinka. Wa inna ma arada Umar bin al-Khattab alla yuba az-zahab wal wariq wad da'am kulluhu ajilan bi'ajilin. Sai na Imam Maliku nan magana sai Imam Maliku ce ya ce sai na Umar fa ya faɗi wannan maganar ne yana nufin Allah yuba az-zahab wal wariq wad da'am kulluhu ajilan bi'ajilan, dan gudun kada a riƙa cinikin kuɗi da kuɗi, ko cinikin zinare da azurfa, ko cinikin abinci da abinci, da magaggauci da majinkirci. Ga wake da Allah zan baka kwano 10, amma ba za ka bani ba sai da kaka za ka bani, ni ma za ka bani wake kwano 10. Ya halatta? Ya halatta? Ga wake kwano 10 da Allah zan baka yanzu, ni ma in baɗi ta yi ko kaka ta yi ka bani wake kwano 10. Ya halatta? Me yasa bai halatta ba? To ai tambaya, aro na baka ko bashi na baka, ko ciniki ne muka yi?
Shi wannan bashi yadda suke a ƙauye.
Na? Menene sunansa? Aro ne ko bashi ko ciniki? Aro ne. Shikenan, in aro na baka ko zaka damun da me? Aro na. Wake na da na ba kwano 10, ka damun da kwano 10, amma kada a ƙara komai a ciki, kada a ƙara komai, kada ka ƙara min rabin kwano, kada ka ƙara min kwano 5, kada ka ƙara min kwano 1 a maimakon kwano 10 da na baka. Shine halaccin. An fahimta? Ga gona ta ka noma, amma ka biya ni da abin da aka noma a cikin gonar. Ya halatta ko bai halatta ba? Ana yin wannan ko ba a yi? To ya halatta ko bai halatta ba? Damuna fa muke ciki, ko ba manoman ne? Alhaji Ado. Yanzu gona mu a nan ai sai an je kusan ciromawa ko? Gonar ta fara nisa. Ya halatta wai?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta a ba da ladan gona da abin da aka fitar a cikin gonar. Kawai in haya gona za a karɓa, ka karɓa haya, amma ba da abin da aka noma a cikin gonar ba. An fahimta? Eh? Wani eh to ai rashin sanin addinin ne. Shi ko musulmi rashin sani a irin abin da ya shafi addini da mu'amala to ba hanzari ba ne ba. Wa yasalul ulama'a wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin wa la yaf'alu filan hatta ya'lama min. Shikenan mai ahalari ba tun daga nan ya gama karatu. Gona ce za ka yi, to ya za a yi a ba da aron gona? Shikenan sai ka tambayi malamai ya ake yi. To in ko baka sani ba kai wannan kai ka janyo kanka jahilci kai, kuma abin tambaya ne in riba ta shiga ko sabawa Allah a cikin wannan mu'amala. Saboda bala talumanna illa nafsaka. Shi yasa babu hanzari ga jahilci, ba hanzari a jahili, ba wani hanzari da zai. Saboda an gama maka duk abin da za ka yi tambayi, kawai kai tambaya shikenan. To tambaye ce ba a iyawa, kawai kowa abin da ya masa daidai a rai kawai ya ga ai haka ya fi dacewa kawai sai ya ɗauka ya amma me hukuncin Allah a cikin abu, don gudun kan in faɗa cikin saɓan Allah. Ajilan bi ajilin fa innahu la yanbaghi. Imam Malik ce ka kwa ciniki da jinkiri baya halatta. In waken ne yanzu ga wake kwano 10, amma zaka biya ni wake kwano 10 nan zuwa gobe da safe, bai halatta ba. Amma aro na baka wake kwano 10, ga aro na, ka damun da wake na kwano nawa? Kwano 10. Ba wani ko yaushe, in dai ma yaushe ne dai aro ne shikenan, ko yaushe ne ka damun da shi. Amma in musaya ne, musaya kai kana da jan wake, ni ina da farin wake, za mu musaya. Kai kana da mai ƙananan idanu ƙanana, ni ina da mai manya-manya bulu-bulu, a ce za a yi musaya, ba tafaduli a ciki. Sannan ko dole ya zama mai ha'a wa ha'a, abinci da jinkiri ko kuɗi da kuɗi da jinkiri haramun ne mutlaqan, annabi ya haramta, riba ce. Fa innahu la yanbaghi an yakuna fi shay'in min zalika ta'khirun wala naziratun. Baya halatta a samu jinkiri a irin wannan, a samu jinkiri a irin wannan, wala naziratun, kai ko saurare tsimayi, jira bara in kawo maka. Dala $100 ce za a canja mai, ce kawo, bara in shiga in je nan karɓo maka, in shiga kanti in ɗebo maka, ko in zagaya sito in kawo maka, haramun ne, riba ce. Ba a yi sai ma ya karɓi kuɗin naka sannan zai tafi nema. To riba ce, ko daidai wa daida ya kawo maka riba ce, kuma ya ci wannan ribas kawai yadan biyadin. Wa in kana min sinfin wahidin, ko da jinsi iri ɗaya ne, aw kana mukhtalifatan asnafuhu, ko kuma jinsin ya saba, wannan jinsin daban, wannan jinsin daban, to in dai za a yi musaya da sunan ciniki kamar naira da dala, da Allah ga dubu dubu na ina so a bani yan 500 500 da Allah sababbi, shi to ga su, to ga su. Amma baya halatta na baka kace gobe zaka kawo mu, riba ta shiga ciki, ko da fa daidai wa daidai ka kawo mu.
Kan wanda suke da suke shiga, ai su ba su da ko sisi, iyayen gidan masu kuɗi suna cikin ɗaki, sai suke ɗauko su su kai su gani.
A to su iyayen kuɗin su ba su kuɗin mana su fara kawo maka. Ga canjin dala 1000 ne, naira kaza kenan, to tafi da ita. Ga ta, kana gani ta yi, karɓo ba shi ya ƙirga ka ƙirga, in ta cika ta cika shi kenan.
Ba ya
Wannan jinkirin shine ribas.
Wannan na yanzu ne ina yin gini.
Na'am. Kana Gini, na'am.
Sai kai kuma kana sai kana sai
Ni kuma ina sai da bulo. A Malam Muhammadu ba na sai da bulo.
Da Allah ma ne za ka turo min turo amma zan turo ma da ya da.
Ai ba canje kuka yi ba, ciniki ne wannan. Ai ba musaya kuka yi ba. Bulo ka siya akan ana magana cinikin kuɗi da kuɗi ko abinci da abinci. Yanzu kai da ka bayar kuɗi ka bayar ko bulo aka baka? To bulo aka baka, bulo kuɗi ne? To abin da naira za ta yi bulo zai yi? Yawa, to wannan ana magana kuɗi da kuɗi ne, ciniki ne. A in ba haka ba sai a ce oda ba ta halatta ba. Ka saka kuɗi a kama kaya sai nan da wata 6 wata 4 sannan kayan ka za su zo. Ai sai ya zama ka ga an shiga cikin wahala.
A'a, wannan ana magana kuɗi da kuɗi kawai, ba ni in baka.
Amma ɓangaren canjin nan.
Na'am.
Kamar mu yanzu kan mutum suke tafiya ko wani abu. Wasu gurin nan wasu kuma suna tsoron za su yi canjin kai tsaye.
A tafi da kuɗi.
Ba san gurin ba.
Haka.
Gurin haka a tsoron gurin aljihu. Sai ka da makocin kwanda yake a gurin. Kuma ka yarda da shi, shi ya canje shi kuɗin dalolin ba nasa ba ne.
Na'am.
Sai kai masu aka ce da Allah ina son dala kaza ka tafi da ita.
Na'am.
Sai tura su kuɗin account.
To ai kai ma ka ce ba nasa ba ne, wannan salami kai mar ai. Sautu ne ka bashi. Wala Allah shine in zai je zai fito da kuɗin ya ba su, amma ba wai dan shi da shi kai cinikin ya baka ka bashi ba. A'a, da Allah ga sautu na a so min kaza. Wala Allah in ya je ta fa haka sai ka yi me? Sai ka cika masa. Wala Allah in ya samu ta yi ƙasa, in mai amana ne zai me? Zai dawo ma da abin. Salami ne, salami kenan. Babu salmi, za mu zo nan gaba kaɗan yadda ake yin sautu a kasuwanci. Shi ma matsayi ne mai zaman kansa. Wallahi addinin musulunci ya fi komai daɗi, kuma ya fi komai nutsuwa da zama lafiya a cikin al'umma. Duk wannan ana yi ne don kada ka ci dukiyar wani ko ka taɓa haƙƙin wani. Muktalifatan asnafu, sai in jinsin su ko da jinsin ya saba, a yi dai hannu da hannu. Naira da dala ya akwai bambanci, naira da riyal akwai bambanci. In zaka tafi kawai gashi to gashi, to ai ni ba ni da shi, ce to kawo account din naka, tal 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 ka jefa masa, ya ce to kai ma ga kuɗin ka, ya halatta. So yanzu ta umu bil balwa ne, ba lalle ka yi ɗaukar naira miliyan 1 ka tafi da ita a hannu ka ce a canja maka ita ba, ba lalle ba, akwai haɗari. Amma a banki ba za ka tura masa to gashi zan tura maka da Allah ni fa tana eh gashi ya shigo to ga kuɗin ka, shikenan, ha'a wa ha'a. Da Allah an fahimta. Babul muratala, babul muratala ce to ina ganin takwas ta haura. Babul muratala, me ake kira muradala? Muradala, me ma'anar muradala? Ciniki ne muradala. Me ma'anarsa? Ha to kago duk za mu rufe kantunan ku kenan. Ba ga ta kasuwa ba. In dai baka faɗi muradala ba to gobe babu kasuwa, ai ka rufe kantinka. Tauye ma'auni shine muradala. Allah ya sa dai baka da kanti da yance gobe ka fita ba. To Allah ya ba mu fahimta. In Allah da za mu yi, kowa ya bincika a fara tunani me ma'anar muradala. Ciniki ce, me ma'anar muradala? Kuma ita ma riba tana shiga ciki, to me ma'anarta? Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke yi, kuma Ubangiji ya kare mu daga afkawa cikin riba, ya kare mu daga afkawa cikin saban Allah. Allah ya karɓi ayyukan mu, ya sa mun shiga shekarar a cikin nasara, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Iyayen mu Allah ya saka musu alkhairi, malaman mu Allah ya saka musu alkhairi, ƙasar mu Allah ya zauna da ita lafiya. Hali da ake ciki Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana sauƙi, Allah ya ba mu mafita a cikin rayuwa, alfarma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala.
خاتم.